Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Allah ku mun sharing bidiyon nan. Ku mun sharing bidiyon nan dan Allah, duk wanda ya across into this video. Na zo in yi magana ne akan Aisha Humaira. Na zo in yi magana akan ta ne. Wai me yasa mutane kuna da matsala? Me yasa shi mutum ba a iya mai ne? Hmm? Kuna ta magana akan dressing, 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 dressing. For God's sake. Wai ni ina da tambaya. Shin ku take wa kwalliya ko ku kanta take wa kwalliya da mijinta? Ah, kawai to ai ni a shigar nata ma very mature shiga ta yi. Kuna ta magana ta sa rigan jersey ne ko jersey ne ko rigan jeans ne, I don't care. Bari ku ji, ba competition ta zo yi ba. Yawwa, ita ta zo biki ne, ta zo Allah sanya alheri. Yawwa, ba competition ta zo yi ba. Ku kenan da an yi magana kai ku ba a iya muku ne ma. Allah ne kaɗai ke iya muku. Allah kaɗai ke iya muku. Ba competition ta zo yi ba. Kun san cewa kuɗin na akwai shi. Yawwa, kuɗin na akwai shi. To menene na wani ku ta damun ta me? Kuma ni abin da ma yake kuna mun rashi ne, wai suna ta wani maganan wai rigan jeans. To akwai wanda ya siya mata ne? Hello? Akwai wanda ya siya mata ne? Ya akwai wanda ya siya mata ne, to sai mu gani. Ah, ba competition ta zo yi ba, ba nuna gwalagwale ta zo yi ba, ba nuna lace ta zo yi ba. Ah, koko kun fi so ga tana sa applique lace da zinare da waye? She don't care. Rayuwanta is so simple. At least she dress matured. Abin da nake so ku gane kenan shine, to yanzu da hijabi kuma su saka shi kuma a dinga magana a ce bata saka kayan ƙwarai ba.
Saboda duk wanda nake so ni bai so na, sai ya cuce ni. Ban da sa'a a soyayya, saboda duk wanda nake so sai ya cuce ni. So shi yasa na barta ma, ba zan yi ba, kuma ba wanda ya isa ya question ina ce dan me. Saboda ni, saboda kowa yana so ya so mai son shi. To idan ka ga kai ba za ka samu wanda shi yake son ka kamar yadda kake son shi, so sai ka rabu da shi. Ita rayuwa haka take. So saɓani wannan normal ne a aure, normal ne. Amma in kuka samu misunderstanding, to ku tsaya ku sasanta kanku. Ba wai ki tashi wai ya miki abu ba ki tashi kirawo mama, kin ji, kin ji me ya mun karki wannan. Kai ma ba wai ka tashi ka kirawo wani ka ce ai yau Ihsan kaza ta yi. Idan ka fuskanci ta yi maka abin da ba na daidai ba ne, zaunar da ita: "Abu kaza fa da kika yi mun ban ji daɗin shi ba. Abu kaza da kika yi mun ban ji daɗin shi ba." Idan ta yi kuskure, okay, to shikenan, insha Allah ba za a ƙara ba, kai haƙuri. Ita ma haka, in kai mata abu, "Abu kaza da kai ba daidai bane, bai yi mun ba." Okay, to shikenan, insha Allah ba za a ƙara ba, za a kiyaye. Wallahi za ku zauna lafiya. Ihsan, mijinki mutum ne wanda yake mutum ne da yake sana'a wadda take ta mata. So wani abu sai kin yi haƙuri da shi, saboda za ki ji wannan ta kira shi, za ki ji yana magana da wannan, za ki ji yana magana da wannan. So in kika ji irin wasu abubuwa ko kika ga yana magana da mace, so kar ranki ya ɓace, saboda ni ke kin san wa kika aura, kuma kin san wani irin so yake miki. So saboda haka duk wani abu da zai zo da shi wanda baki gane da shi ba, zaunar da shi: "Me yasa kai abu kaza? Me yasa kai abu kaza? Ko ɗazu kai abu kaza, me haka, me shi?" Kai kuma sai kai mata bayani: "Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji dalilin da yasa na yi abu kaza, ai abu kaza ne ya faru." Wallahi azum ba ku taɓa samun matsala a zamantakewar ku na aure ba. Kowa ya yanzu in kuka tashi za ku iya haɗa kai da kai da matarka ku yi business, ku bunƙasa ta inda ba ku tunani. Saboda yanzu ita ƙawarka ce, yar uwarka ce, kun riga kun zama ɗaya. Ku bari wasu su shiga rayuwar auren ku, ko da iyayenku ne, kar ku bari su shiga rayuwar auren ku. Kowa akwai hurumin shi na iyaye, akwai hurumin ƙawaye, akwai hurumin yan uwantaka, amma rayuwar auren ku daban ce. Rayuwar auren ku daban ce. Yau mawuyacin abu ne ka samu wanda yake son ka tsakani da Allah. Ni na tabbatar da kuna son junan ku tsakani da Allah, tunda ba wani ya haɗa ku ba, Allah ne ya haɗa ku.
So in kuka zauna kuka riƙi kanku da gaskiya, za ku ji daɗin aurenku. In kuka yadda wasu suka shiga cikin al'amarinku, to wallahi za ku ɓata zamanku. Ƙawarki, mu'amalan da kuke da ƙawayenku daban suke. Kai ma mu'amalan da kake da ƙawayenka daban suke. A sirrinki tsakaninki da mijinki sirrinki ne, ba dole kowa sai ya sani ba. La'alla iyayenki ne, la'alla ƴan uwanki ne, la'alla ƙannenki ne, la'alla yayyanki, ba dole kowa sai ya san rayuwar aurenki ba. Rayuwar aurenki sirrinki sirrin mijinki ne. Kai ma sirrin ka sirrin matarka ne. Ba wanda yake da hurumi ya san me sirrin ku sai ku. To in kuka sa wani, to kun samu matsala, wanda shine ba a so. So ni fata na, Ubangiji Allah ya zaunar da ku lafiya. Ubangiji Allah ya ba ku zama nagari da 'ya'ya masu albarka, kuma Allah ya haɗa arzikin ku tare. An yi biki an ƙare. So yanzu wannan ku ne za ku zo ku gina gidanku, ku gina gidanku da kanku, za ku gina gidanku ba tare da kowa ba. So dan Allah dan Annabi, Umar, ka riƙe Ihsan amana. Dan Allah ka riƙe, wallahi Ihsan yarinyar kirki ce. Ka riƙe ta amana. Inda ta yi kuskure ka gyara mata, inda ta yi abun ƙwarai ka yaba mata, ka koya mata abin da ka san zai ci gaba da rayuwarta. Tunda kana business, za ku iya yin, akwai abin da zaka ce zo mu yi tare, zo mu tafi tare. Yanzu kamar a misali, aikinka na mata ne, akwai abin da in kana tare da matarka, ok, gyara mata nan, gyara mata nan, ke zo ki mata nan, ba kai ne za ka yi ba. So za ta iya zama kamar assistant ɗinka. At least za ta samu experience na yin wasu abubuwa, saboda kana yi da matarka, tunda tare kuke, dukan ku tasawa kuke yi. Ya fi a ce kana yi da wata, ku tafi tare da wata ne, za ta je a gabanka ana fita, amma ita za ta iya zo nan, kin ga yanda abu kaza yake, kin ga yanda abu kaza yake, yi a jikinta, okay, haka nake so ki.
Ko da baka je da ita ba.
Ko da baka je da ita ba, wata rana za ta iya tafiya ta yi abin da kai kake yi. So ni fata na, Ubangiji Allah ya baku zaman lafiya. Allah Ubangiji ya zaunar da ku lafiya, ya baku zuri'a ta gari. Allah Ubangiji ya haɗa arzikin ku. Dukkanin tsautsayi da masifa Allah ya kare ku gare shi. Sannan muna godiya sosai ga mutanen da suka taya mu wannan hidima. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Muna godiya sosai, mun gode.
Yanzu har kun fara cuta da sunan Shafawali? Har kun fara yunkurin bin hanyoyin da za ku yaudari mutane da sunan Shafawali? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana buɗe live, har mutane suna zuwa ƙasar account ɗinsa. A cikin live ɗinsa suna comment, wa'insu roƙo, wa'insu addu'o'i, wa'insu kyakkyawar fata. Kuma ba zai taɓa yin magana a wannan feji ba idan ya buɗe. Sai dai ya dasa hotonta, ya zauna a matsayin yana live, yana samun viewers 300, sama da 300, 200, ƙasa da 200. Sunan account ɗin Shafawali 73. Fake account ne, na ƙarya ce, ta bogi ne. Kuma duk abubuwan da ke cikin wannan account ɗin hotuna ne da bidiyoyi na Hajiya Shafawali. Lallai ba laifi ba ne, domin kana da farin jini, al'umma sun saka hotunarka a fejinansu, koko suna saka hotunarka a fejinsu. Amma kuma ba daidai ba ne don kana da masoya a buɗe feji da sunanka. Abin da ya sa ake wannan abubuwa, ake ƙoƙarin a sanar da al'umma, ba don komai ba, domin gudun cuta. Wayansu za su yi amfani da wannan account ɗin su cuci al'umma da sunan Shafawali. Don haka yasa muka zaɓi a sanar da ku kuma ku sani cewa wannan account mai suna Shafawali 73 mai 40K followers ba na Shafawali ba ne, fake account ne. Account ɗin Shafawali zan sa muku shi daga saman kaina, kuna dannawa zai kai ku account ɗinta wanda take da followers da suka kai 300 da 'yan kai. Saboda haka dan Allah a kula, kai da ka buɗe wannan account da suna Shafawali, ba mu san ka ba. Muna roƙonka da ka ji tsoron Allah, kar ka cuci wani, kar ka yaudari wani, kar ka cutar da wani ko wata dalilin wannan suna nata da ka yi amfani da shi a matsayin account ɗinta ka buɗe, kuma har kana hawa live. Dan Allah ka canja suna, a san cewa kai masoyin Shafawali ne, amma sunanka kaza. Ba laifi ba ne don kayi haka, amma ka saka sunanta mutane su riƙa zata ita ce.
Wallahi zaka cutar da al'umma, mutane za su je su faɗa rami ta inda ba za zata. Domin masoya akwai wanda roƙo ke kawo su, akwai wanda alfarma ke kawo su, akwai wanda kasuwanci ne yake kawo su, domin sun ga irin abubuwa da take gudanarwa na sana'arta, na interior nata, na gine-gine da take yi, na constructions na gidaje da take yi. Domin media akwai masu kuɗi, akwai talakawa, akwai 'yan neman alfarma, akwai kuma malamai. Kowa da dalilin da zai sa ya zo jikinta. Allah ya mana mai kyau, kuma Allah ya ba mu ikon fahimtar daidai. Ɗaukaka ga Shafawali, ɗaukaka ga Najeriya, ɗaukaka ga dukkan ɗan uwa da ke wannan midiya da muke fafatawa tare. Allah ka buɗa mana ƙofofi na alkhairi, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Assalamu alaikum. Allah ya tona asirin duk wani mai cutarwa da sunan wani.